Haƙiƙa dare ɗaya Allah kan yi bature. Nan mun hangi fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, wato Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara, a ƙasar Indiya, inda muka gan shi a cikin wani katafaren kamfani, kamfanin da ake sarrafa gas, gas dai wanda ake amfani da shi na yin abinci. Gas ɗin kala biyu ne, idan aka ce gas akwai diesel, akwai ainihin gas wanda ake abinci da shi. To wannan dai kamar yadda kuke gani kamfanin gas ne wanda ake abinci da shi. Me Dauda Adamu Kahutu Rarara ya je yi a ƙasar Indiya a kuma cikin wannan katafaren kamfanin? To Allahu a'alamu. Amma masu bincike sun ce Dauda Adamu Kahutu Rarara ya je zuba hannun jari ne wato a ainihin wannan kamfani da kuke gani. Shin masu kallo, me za ku ce dangane da wannan yunƙuri na Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara zuwa ƙasar Indiya ya zuba jari a hannun wani kamfani? Lallai muna buƙatan jin ra'ayoyinku dangane da wannan al'amari. Abu na ƙarshe shine ku yi wa Dauda Kahutu Rarara fatan alkhairi, domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. To idan dai ka san ba alkhairi za ka faɗa ba dangane da wannan al'amari, gwamma ma ka yi shiru ya fi. Mun gode da kallon bidiyon mu, ku yi liking, ku Mun hangi fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, wato Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara, a ƙasar Indiya tare da wasu abokansa a lokacin da ake ba su lambar yabo tare da liƙa musu wannan jan abun wato a ainihin goshinsu na al'adun Indiya.
Masha Allah.
Shin masu kallo, me za ku ce dangane da wannan bidiyo? Muna so mu ji ra'ayoyinku dangane da zuwan Dauda Adamu Kahutu Rarara ƙasar Indiya. Ku yi liking, ku sharing wannan bidiyon.